Kuje kuje, maza maza, ku shage shi.
Yanzu za mu gimtse wannan matsalar. Ba mutum ba matsala. Zaɓi ya rage tsakanin rayuwa a bayan Badsha ko kuma mutuwa a gabansa.
Halo.
Badsha ne. Victor, tashi ta ƙare. Yanzu ƙasa ta shashe. Yanzu kuma saura kai, kaji ko?
Badsha, a wajen ka taɓa ni ba abu ne mai sauƙi ba. Waɗanda suka ja da ni, kama daga 'yan Koriya, 'yan Malaysia zuwa 'yan Indonesia, na kafa wannan daular ne a saman gawawakin
Shi kuma Badsha ya zo kafa tasa a saman gawarka. Lokacinka ya shuɗe. Yanzu lokacin Badsha ne ya kama. Nan da lokaci kaɗan za a shafe sunan Sadu Bai daga duniyar tantirai.
Wannan ya fi ƙarfinka.
Da a gaban Badsha kake, da ka tabbatar da cewa cika bakin iska kake.
Wannan ba dabar Victor Bai da Karusa ba ce, ta Sadu Bai ce.
Duk wanda ya yaƙi da Badsha shine wanda zai sha ƙasa. Wannan yaƙi da ya taso gari ka shine zai kawo ƙarshen ka. Saboda haka ka je hutun rabin lokaci.
Sadu Bai.
Robert, yayanka ya mutu ba tare da samun cikar burinsa na kashe Badsha ba. Ni da kai a halin yanzu maƙiyin mu ɗaya ne, Badsha.
Na gode, yallaɓai, yanzu ka dawo min tamkar ɗan uwa.
Vikram.
Yallaɓai.
Maza a tura madaukin kayana ya zuwa India.
Adi, maza ita can. Adi, yo ta nan. Na ce ka yo ta nan mana.
Kasancewar baka min batun wannan aikin ba sai da aka zo gab da gab ya ban mamaki. Bana da wata hanya da ta wuce wannan.
Adi, kenan ashe wato Sadu Bai kake wa aiki?
Aikinka ya kyau, Adi, ta hanyar ceton madaukin kayana ni ka ceta. Saboda haka jami'an da aka kashe da shigar da madaukin India, a hukumance ku sanar da cewa Badsha ne ya aikata hakan.
To shikenan, bai.
Bai, ai ba san yi wa Badsha wani sharri ba. Akwai sauƙaƙƙiyar hanyar shege sa a wuce wajen kowa ya huta.
Ta yaya kenan?
Kai ne ka zuba ido.
Halo?
Ya dai yaro, kwana biyu ko waya babu, lafiya kuwa?
Mama, ina cikin tarin ayyuka ne.
Wasu ayyuka? Na yi matuƙar kewar ka fa yaro. Yaushe zan ganka ne?
Mama, ayyukan da nake ciki sun kusa kammaluwa. Bayan sun kammala za ki gani. Ina ƙaunar ki, mama.
Ina ƙaunar ka yaro. Ka kula kaji, sai an jima.
Halo?
Bacha, babanka na waje na, ka gane? Zo ka amsar. Bacha! Bacha, bacha, shabala bacha. Ai ni ne nan, na sa ka kwamuso babanka. Na san kayan ta ya kwake tunanin ta ya kai muka kwamuso sa. Abokai garan aboki.
Kan me ka yaka?
‘Yan canji man, wato kuɗaɗe. Kai, maza ku kawo min tsohon barsha nan.
Za ka iya sakin jiki da damisa yayin da yake cikin keji, amma da zarar ya fito daga cikin kejin ya fara farauta, za ka iya dakatar da shi ne?
Ina mai alhinin sanar da cewa mataimakin shugaban 'yan sanda Malam Ben Ram da kuma sauran jami'an tawagar mu sun rasa rayukansu a hannun Tantiri Basha da mutanensa. Hukumar 'yan sanda ta India da kuma gwamnatin India sun ɗauki wani al'amari da gaske, kuma muna tabbatar muku da cewa doka za ta yi aiki akan Barsha.
Ku dai ku kula da lamarin baba kawai. Su duka sauran matsalolin suna da mafita. Na san me zan yi nan gaba.
Kenan kana so ka ce duk wannan lokaci Adi yana cikin hukuma ne kuma yana wa Sadu bai aiki?
Adi ya yi ƙarya cewa Badsha ya kashe 'yan sanda, amma a zahiri shine ya aikata wannan laifi. Yallaɓai, jerin sunayen tantirai da ka bani, kowane daga cikinsu na gano inda yake. Kafin na gano asalin inda zan samu Sadu bai ne. Shine wancan Adi ɗin a wasan da ya shirya ya gabatar ya mun shari.
Ni nan na yarda da maganar ka, amma ita hukumar 'yan sanda ta zama fahimtar da ita? Gashi a halin yanzu Adi 'yar ƙanwata zai aura. Har an riga da ma an yi baiko. Mijin ƙanwata ya kasance shine kwamishinan 'yan sanda na Hyderabad. A halin yanzu ni da shi ko ga maciji ba ma yi. Kenan ko da na masa magana kan Adi ba lallai ya saurari ni ba. Amma dai ba shiru zamu yi ba. Da fari ya cutar da hukuma, yanzu kuma yana kan kadamin lalatawa 'ya ta rayuwarta. Dole mu sheke wannan dan banzan.
A yallaɓai, domin kama Sadu bai dole ne sai mun yi amfani da mataimakin kwamishina Adi. Yadda ya yi wasan kwaikwayo da mummuwa, dole mu yi wasan kwaikwayo da shi don kama Sadu bai. Kuma da wannan wasan kwaikwayon za mu kuɓutar da 'yarka.
Ta yaya kenan?
Tabbas ina da shiri a cikin kaina.
Kasancewar baka da wata alaka da hukumar 'yan sanda, ta yaya za ka ɗau wannan kasadar? Kuma kana ganin za ka cimma gaci?
Ƙwarai yallaɓai, a halin yanzu ina 'yar taka take?
Milan.
Da wannan nufi da niyya Bacha ya je ƙasar Italiya, inda ya faɗa soyayya da Janaki.
Kai baba, katin auren yaya yayi kyau sosai.
Ai ba iyakatin ba yarinya, shi kanshi auren zai zama babban al'amari ne.
Baba, dama mama ta ce ai za a kashe kuɗi sosai.
Tana da bakin faɗan haka yi, amma ta yi tafiya wata 3 kan aure. Kenan saye sayen dinni ne zan je na yi. Yarinya ta Janaki, da na yi batun siyayya sai na tana ya kamata nan da kwana 2 ki gama komi za mu koma ƙasar India.
Mun ga muna ta murnar bikin yaya, ita ga ta can ta zauna ta yi zugum.
Dama yawanci 'yan mata idan auren su ya zo haka suke. Watsar da soyayya da rayuwar da aka saba ba abu ne mai sauƙi ba. Abin da wahala. Mai gida, mai gida, mai gida. Oyo.
Yariya kake sauri haka?
Ya ba zan yi sauri, ina cikin tashin hankali. Ranar auren Janaki aka safa, ni da nake dan gefen fage ma nake jin wannan zafin, ina ga kai dan gaban goshi kawai jinjinawa nake zafin da zaka ji a ran. Mai gida, mai gida, ko da ya sake zuwa wajen shege kan nasa ne?
Ramraj! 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 Ramraj!
Ki haƙuri. Ramraj ba zai iya tafiya ya bar Janaki ba.
Ina ƙaunar ka.
Ni ma yana ƙaunar ki.
കൂട്ടുമോ പോറ്റുമോ താലിമാല കെട്ടുമോ നേരെ എനിക്കിനാവിലോട്ട് പോരൂ.
മുല്ല മുട്ട ജാനകി ജാനകി ചെണ്ടു മല്ലി തങ്കനി തങ്കനി വായോ വായോ താളം കൊട്ടി പാടാൻ കൂടടി. മുല്ല മുട്ട ജാനകി ജാനകി ചെണ്ടു മല്ലി തങ്കനി.
നല്ല വാക്കു ചൊല്ലി വന്ന് നൂറ് വട്ടമാടിടാം. ഒരേ ആടിപ്പാടി ഒന്നു ചേരാം നിന്റെ സ്വന്തം ജാനകി.
പൊണ്ണു പോലെ നോക്കി എന്നെ മാറിലുള്ള ചൂട് തന്നു മെയിലാകെ മുത്തമിട്ടിടാം.
കൂട്ടുമോ പോറ്റുമോ താലിമാല കെട്ടുമോ നേരെ എനിക്കിനാവിലോട്ട് പോരൂ. പവിഴമല്ലി മുത്തുമാല ചാർത്തിടാ നീ മുത്തു ചന്തമോടെ ആടിടാ.
എന്റെ അടുക്കലൊന്നു വന്നു നില്ലടി പൊട്ടുതൊട്ട് പൊന്നണിഞ്ഞ് പോരടി പോരടി.
കൂട്ടുപോരുമെങ്കിലിന്നു വന്നിടാം പ്രണയവീണ വീട്ടുവാനെ പോന്നിടാം പോന്നിടാം.
താലിമാല കെട്ടി നെഞ്ചൊടുക്കു കൊട്ടി എന്റേതാക്കി മാറ്റിടാം കണ്ണാളെ.
ചന്തമുള്ള തോണി നിന്നിലൊന്നു കേറി ജീവിതം തുഴഞ്ഞിടാം കണ്ണാ ഞാൻ.
കൂടണഞ്ഞു കൊഞ്ചി എന്റെ ഉള്ളു തൊട്ടമിടുക്കി.
ആ മഞ്ഞു പെയ്യും പൊൻകിനാവിൽ മായജാലം കാട്ടി വന്നു നോട്ടമിട്ടു സ്വന്തമാക്കിയോ. കൂട്ടുമോ പോറ്റുമോ താലിമാല കെട്ടുമോ നേരെ എൻ കിനാവിലോട്ട് പോരോ. എന്നിൽ ഇന്ന് മോഹമോടെ നില്ലടാ ആശകൾ മെനഞ്ഞു നീ ചൊല്ലടാ ചൊല്ലടാ.
ചെല്ല മഞ്ഞളുയലാട സുന്ദരി ആയിരം മോഹമോടെ വന്നിതാ വന്നിതാ.
എങ്കിലിമ്പമോടെ നിന്റെ കൂടെ ഞാൻ ചൂളമിട്ട് ആൺകുയിലെ പാടിടാം പാടിടാം.
വളയിട്ടു ചിപ്പിമാലയിട്ടു ഇന്നു നിന്നെ ചാത്തിടാം മന്ദാരം.
പട്ടുസാരി തന്നു വർണ്ണഹാരമിട്ടു എന്റെ മോഹപ്പൂവണിഞ്ഞു ഈ നേരം.
ഹേയ് അന്തിമയിൽ മാഞ്ഞിടുന്നു എന്റെ കൂടെ പോരടി.
മുന്നു തന്നലായി വന്നു മുന്നിൽ വന്നു കൈപിടിച്ചു കൊണ്ടുപോകൂ എന്നെ ഇന്നു നീ. ഹേ കൂട്ടുമോ പോറ്റുമോ താലിമാല കെട്ടുമോ നേരെ എൻ കിനാവിലോട്ട് പോരോ. കൂട്ടുമോ പോറ്റുമോ താലിമാല കെട്ടുമോ നേരെ എൻ കിനാവിലോട്ട് പോരോ.
Me haka ne malam? Daga fara soyayyar ku sai muku aure? Shi wannan malamin majami'a ne? Kwamishinan 'yan sanda ne sai alburushe ka.
Idan alburushe na saboda na yi soyayya, kai ma za a alburushe ka saboda ka ci amana ka bari an fara soyayya da ita.
Ona kamar ya kamata ya da kalanzir. Madadin ku nemi izini cikin lumana saboda Allah sai a razana ba abin da razana za ta yi. Madadin neman kwaye mun baya da kake shawo kansa ya kamata kai, domin duk wani namiji da yake wannan gida dan sanda ne. Kama daga mai gadi zuwa mai kula da lambu, kai har ma mai wanke-wanke dan sanda ne. To.
To gwara ma ka sani tun dauri.
Kawu, yadda na samu gurbi a zuciyar Janaki yanzu, shawo kan yayanka ba zai zama matsala ba a gare ni.
Haka ne kawu, a wajen Ramraj wannan abu ne mai sauƙi.
Gashi an tabbatar da tikitin jirgin dare.
Kenan a sha riga an shirya komi. To me muke a nan ma an taya Indiya mana.
Madaukinmu da ke sankama da bom mai nauyin kilogram 2000 ya isa Indiya. Ranar 20 ga wannan wata zai isa Hyderabad. A ranar manyan mutanen duniya za su je garin. Haka zalika wannan rana za a samu wani babban tashin bom Delhi, Mumbai, Kolkata, Ahmedabad, Bangalore. Kowane daga cikin waɗannan birane sai an tashi bom a cikinsa. Hakan zai sa an taya ƙasar Indiya cikin jerin ƙasashen ta'addanci na duniya. Kenan hakan na faruwa ba mai sa jarinsa a ƙasar. Kenan darajar rufi zai ruguje. Tattalin arzikin ƙasar zai yi ƙasa ta yadda ba zai ƙara yawa sama ba.
Baya haka amfani mai zai mana to?
Miliyoyi za mu samu.
Ka ce alheri ne.
Ku sanar da mutanenmu da ke ƙasar Indiya su kasance a ankare. Kai ma maza maza ka shirya ka shiga Indiya. Ka samu mataimakin kwamishina Adi ya san komi. Za mu faro ne daga Hyderabad.
Wani shashancin banzan ne wannan? Kati da aka buga na musamman wanda za a ba manyan jami'ai shine za a samu kurakurai haka? Duk barin komai da ne a hannun ku she jawo wannan kurakuran.
Ya kowa ya shiru ne, me ke faruwa ne a nan?
Zancen katin gayyata.
Bai bane katin?
Katin yayi mana, shine kawai ke tambaya wai wa ya tsara katin.
Shine baka bani amsa ba? Na matsaye ka. Yaya wannan katin ni ne na tsara shi.
A taƙaice dai kenan wannan aikin ka ne.
Kwarai yaya. Zubin launukan fasalin katin komai da komai ni ne nan na tsara.
To shine sunan matsayina bai fito a sunana ba. Ina kuma aka kai min mukami na?
Kawai na cire shi ne. Dr. Jaya Krishna Simha, IPS, MA, BA, FFFFA, bayanan za su yi yawa, shi yasa na sauƙaƙa zuwa Jaya Krishna Simha. Kaga yi kenan, wannan shine dalili na na san na burge.
Shiru! Wa ya gaya maka na cire wannan? Baka san waɗannan su ne duka gwagwarmai da na yi a rayuwa ba? Na yi babutuka na kwana ban ci komai ba. A keke ne shekaru ina zuwa koyarwa. Matsayin karatu na da na shekaru da yawa kafin na samu. Shine cikin dakika ɗaya zaka sa hannu ka cire. Bijiman iska, sha sha sha, ta sono, hamago, falfala, da gigi dusa.
Ma.
Yaya.
Wani yayin da Allah ke kawai na duba, amma ko jarabawar farko wannan bai ci ba, aka ɗauke shi aiki. Dan ke nake daga masa amma ba dan haka ba. Mutumin da bai san matsayin matakin ilimi ba, ai dole ne fada. Banza kashe akuya kawai, wanda bai san bambanci tsakanin tarawa da kwashewa ba. Sha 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 banza da gigi. Wai kai me yasa ba za ka yi bacci ka mutu ba ma kawai kowa ya huta?
Yarinya kin gani ba? To fa ki ga wanda yake tare yaki akan ba a sa harfa biyu a cikin katin aure ba. Ya za ta kayan aka ce za a canza ango? Ke tunani akai.
Kawu komai zai tafi daidai. Na yadda da Ramraj sosai.
Ni ne sabon shugaban kamfanin zinare na Chetana Gold Company. Tsawon shekaru 3 da suka wuce muna gudanar da bukukuwanmu a can mashakatar Lehar. Saboda sauyi, muna so mu gudanar da shagulgulanmu a mashakatar Pragiti.
Da gaske? To mu abin da muka shirya kenan fa.
Yanzu kenan ku ba ruwanku da wanda ya fara nuna sha'awa? Wannan fara'in ma'aikatanmu ne. Mashakatar Pragiti ya fi.
Ya kake magana haka? Mun farga da mun yi tanadin wajen.
Dan an yi tanadi ba a sokewa? Eh? Tsoro kuke za ku rasa kamasho?
Magana kake kamar yadda 'yan kasuwa ke magana. Tunda ka zake haka, me zai hana ka canza wani wajen?
Wannan tambaya ce mai kyau. Da a ce kai wannan magana tana zu, da kai na bai ɗauka shi haka ba.
Yalla bai. Wannan fa wallahi ba gan shi ɗaya ba.
Gaskiya.
Kuskus ɗin me kuke ku yi bayanin kuɗi mana.
A bara 400,000 ake karɓa, amma yanzu farashi ya ƙaru, madam ta ce 500,000 take so.
Miliyan 1 gaskiya ya yawa. 800,000 zan biya.
Ikon Allah, matsalar kunnensa ta jawo mana riba.
Madadin kuskus ku to ku yi bayani mana. Nawa za a biya?
To shikenan shikenan.
To ai kenan 800,000 ɗin yayi.
Sha sha sha. Kaga abin da za a biya ni 500,000 ne.
Bayan amincewa ma har da yi min sauƙi zuwa an jima zan kawo kafin alƙalami. Gaskiya kina da kyakkyawar zuciya. Na gode.
To shikenan.
Wai ba za ki taɓa soyawa ba? A harkar kasuwanci ba tatsari ba ake a hannun mutane. Ba hurumi ne na faɗan gaskiya ba.
Ba ka cutar wanda ya baka yadda.
Mama wannan zance haka yake.
A kawai sai mu ganka ko sanarwa babu yaro?
Dama so nake na miki ba zata mama.
Sannan zuwa yaro.
He wasanni kawo.
Wa wannan kuka zo tare?
Abokina ne mama, gare na hankali ga kirki.
To ku je ku yi wanka, bari in haɗa muku abinci.
To.
Kwaban kasuwanci me kenan?
Tsarawa da gudanar da biki.
Kai da baka da gogewa, ta ya za ka yi?
Mama, ya harka ki ta shirya tarurruka?
Yadda abin yake, ana kwalliya daidai da irin taro, ana tsara shi daidai da salo, sannan ga rukunan bukukuwa.
Haɗa waɗannan abubuwan duk a waje ɗaya, an tsara bikin aure.
Haka ne anti, mutane a shirye suke sa miliyoyi domin a shirya musu biki.
Haka ne. To waye zai yarda da kai ya baka kwangilar wannan aiki?
Wannan yardar akwai wanda zai ban ita.
Yalla bai kwamishina, duk wani biki da ake yi a gidanka daga waje na kuke zuwa ku sayi zinare. Saboda wannan kyakkyawar alaka, zan alaka da mai shirya biki wanda zaka ji daɗin aikinsa.
Tun da ka matsa, zan ɗora shi akan mizani na domin gwada ɗabi'arsa. Ina yaron yake?
Yau ai gashi nan ma ya zo.
Barka dai sai.
Ga waje zauna.
An ce kana nema na.
Ni ne nan. Suna na Subramanyam, jami'in sashi a ofishin kwamishina.
Na'am.
Ni aka dora akan tabbatar da auren yar kwamishina ya tafi akan tsari. An ban wuka, an ban nama, an ban damar kashe ko nawa ne sai ne ban labarin ka. Idan ni da kai muka tsaye da magana, kana da karuwa, ni ma ina da karuwa.
Kamar ya?
Idan miliyan 1 za a kashe ko miliyan 2 za ka sa. Kashi 50 naka, kashi 50 nawa. Idan abinci 100,000 za a kashe, ka sa 200,000 za a kashe, kashi 50 naka, kashi 50 nawa. Kuɗin kwalliyar fure 500,000 ne, ka sa miliyan 1. Kashi 50 naka, kashi 50 nawa. Ga shagalin rawar kan na Mumbai shi ma. Shi ma sai ka sanya miliyan 1. Kashi 50 naka, kashi 50 nawa. To ya kaga harkar?
Na cire takalmi na amma ka da shi. Malam miƙe tsaye. Kenan dan kana aiki a ofishin kwamishina komi sai ka nemi kwamasho eh? Tukuna malam in tambaye ka, shin ka san me aure kuwa? Ba taro ne wanda ake kawai ɗauki hotuna ba. Abu ne da ake gina shi a zuciya. Dandamalin ɗaura aure tamkar majami'a haka yake, ko baka sani bane? Shin ka san me yasa ake rarraba abinci a wajen bikin ɗaurin aure? Saboda idan baki suka ci suka ji daɗi su sanya albarka. An yadda irin wannan tunanin naka zaka fahimci magana ta? Shin an yi wannan jakin ya san ƙanshin kafur kuwa? Banda wannan, baka san ana rawar bangajiya ba ko? Sai ka je ka hayo wasu 'yan yunwa sama wannan aikin. Kaga sait, ka ɗau waya ka kira kwamishina sai an tona asirin kamashin wannan.
To ai ba buƙatar haka. Shi kansa shine kwamishinan.
Yalla bai, ashe kai ne kwamishina? Dan Allah kai haƙuri yalla bai, na yi kuskure, na yi kuskure.
Ba kuskuren da kai. Gaskiya ɗabi'a ka ta burge ni sosai. Said.
Yalla bai.
Gaskiya wannan yaron kirki ka kawo, nagode. Ba wanda zai shirya wannan biki sai shi.
Nagode yalla bai.
Kana ji yaro, kana jin cewa ni kwamishina ne sa ka jin wata fargaba. Ka saki jiki kai aikinka.
Nagode yalla bai.
Sauran maganganu kwaye da Said. Ka ji ko? To sai an jima.
Sauka lafiya yalla bai.
Nagode sosai Said.
Ai wato Ram, yadda da ne da mahaifiyarka da kuma ƙaunarka da nake, su suka sa na yi haka. A yi musu aiki mai kyau.
Ai zan wargaza da kyau.
A'a.
A'a, ina nufin zan wargaza basira ta yin aiki mai kyau yadda kowa zai ji daɗi.
Maraba maraba.
Sannu sannu, barka da isannu. Ka duba saboda shirin biki da gida yake sheki malam. Oh, me ke faruwa ne?
Wannan yaron su ne suke shirya tsare-tsaren Sunan shi Ramraj.
Da kyau.
Barka da yalla bai.
Sai nan da kwana 10 za a daura auren. Me na babban shagali tun yau?
Auren da za a yi gidan kwamishina guda dole ya samu salo. Ya kamata kowa ya kiyaye a ce ba taba biki irin wannan ba. Ah, amma dai wannan shine angon ko? Ta waje gashi kyakkyawa. Kutume lezi, gurayen kwanji kenan a cikin ka. Wannan yana da ƙarfin shan duka yadda ya kamata. Haba kai kuwa, ka kwantar da hankalinka. Wasa fa nake maka. Me yana saurin fusata haka kai kuwa ko?
Ai abin dariya gare shi. Ku zo mu shiga.
Wannan zama na gadan-gadan akan menene? Malami na ne Sri Sambrunan da Swamiji ya gano wata tawaya a taurarin ango.
Idan tawaya na jiki ne magani ake sha. To yanzu mai abin ya tawaye tauraro.
Mafita shine ruwa.
Ruwa na famfo ne ko na rijiya?
Ba ruwan famfo ne ko na rijiya ba, ruwan sama jannati ne. Ruwa ne da ake samuwa daga kogi mai tsarki. Wannan shine a nan. Amarya da ke ɓangaren arewaci za ta ba angon da ke ɓangaren.
To idan shi ma daga ɓangaren arewacin yake fato me zai faru kenan?
Kana ji ko shukar amla da ke gidanka. Ban ruwa za mata da wannan ruwa, komai zai wuce.
To a cikin gidan nawa ina shukar amla take?
To ai ba sai lalle tana cikin gidan ba. A bar daga tana akwai ta a kasuwa sai a siyo in ya so a zo a dasa, ko ba haka ba?
Warai kuwa, kana bata lokaci a kirawo amaryar.
A Janaki.
Gashi yarinya, ki miƙa wa ango. Ango kai kuma kada ka bada wannan tukunyar ga kowa har sai ka je gida kuma kar ta fashe.
In ta fashe fa?
Daga kai har ɗanka duka za ku fashe.
Kai malamin majami'a ka daina zashen iska. Kai da wannan surkulan naka. Ta yaya tukunyar za ta faɗi shi yaro ne? Da babban malamin ne ya zo aka yi komi. Ai duk ba za su yara wani gaba da. Mutum mai lesi.
Mene na mu abin da ya faru ya riga ya faru. Yanzu kawai sai a shiga al'amari na gaba. Ai shi ma ba da gangan ya aikata hakan ba.
Gaskiya ne wallahi ba da gangan na aikata ba. Kawai. Na bane.
A wajen wannan aure ya wuce na tsakanin mai shirya aure da abokin ciniki. Biki ne wanda tamkar a gidanmu ake yin sa. Za a shirya muku komai da kyan gaske. Za ku yi matuƙar farin ciki.
Gaskiya mun gode sosai. Har a gama biki za mu so ma'aikatan ku su kasance a nan. An gyara musu sashen baki. Ga 'yarmu nan Janaki, ita ce amarya. Ga mahaifiyar Ramraj.
Sannan ti.
Yawa sannan Anna, kyakkyawar yarinya. Kai, Ram, yaushe ne za ka kawo min yarinya irin wannan?
Ai da mama ma za ta amince, wannan zan kai. Ku kwantar da hankulan ku kai, ina nufin har gidan miji zan kai ta domin cika ladana.
Yanayin yadda aka tsara wannan wasan, alamu sun nuna akwai nasara, amma ƙwallon ba a hannunka yake ba.
Ayin dai filin ya gama tsaruwa, tsab zan ci wasa.
Yi wato kai daga nan ya so sai.
Ai ni na yarda da kai sosai.
Kai, wannan wani irin rashin da'a ne muke gani a nan iye? Yanzu amarya ce.
Kawo ka dakata kana ji ko? Ai wannan aure ba gudanar da shi zamu yi ba, rushe shi zamu yi.
Me kake faɗa haka ne?
Kwarai ma kuwa, idan muka rusa auren, tafiya zamu yi da Janaki gidanmu.
Batun tafiya da wani ji ana yi.
A muna magana ne akan tsarin yadda za a tafi da amarya zuwa gidan mijinta. Akai muke tattaunawa.
In ba za ka taimaka wajen dakatar da auren ba kai mana shiru.
Ramu na janya haka ne. Ka ce muna zuwa India komai zai saitu. Har yanzu ba abin da aka yi. Ƙarshen ta ma kai ne mai shirya auren. Yanzu ban sanya komai zai tafi ba.
Kenan wato shi ma wannan ya san batun iye?
Shi ma ya dan cancarewar mu ne ai.
Wani cancarewa?
Ba cancarewa na rawa ake nufi ba. Kin gane ai. Batu muke akan aikinmu na shirya biki.
Kaga kada ka wahalar da kanka. Gara sami yadda za a soke wannan auren.
Kenan ita ma wannan ta sani?
Ta sani mana, ka tambaye ta za ta ma bayani.
A sanne tawaga.
Dukan ku me kuke yi a nan?
Ai wato muna magana ne akan wannan shirin namu na yadda za a amfani da duk wani salo a wargaza komi a fece da yarinya. To kai ka mata bayani mana ka eh?
A'a, ban gane wannan maganar ba.
A ta muna magana ne akan yadda za a ɗauki amarya a kai ta zuwa rumfar biki, ko ba haka ba kawu?
Kenan ita bata sani ba?
Kamar ya?
A tambaya yake wai baki san da tsarin bane? Kawo me yasa kai kake haka ne? Ai ba mu gama tsara magana ba. Sai daga bayan ta za ta sani. Antin mun gama komai za mu gaya miki.
Eh gaskiya ne wannan maganar. Janaki, an kawo sari daga Kanchipuram, zo ki zaɓa.
Jiki mana maza maza, jiki jiki jiki.
Kai kai.
Kawu dan Allah ka koyi rufe bakin ka mana ko mu sama kwado.
Sai dai ku samun kwada, amma sace yarinyar da aka sa ranar aurenta wannan ba daidai bane. Ka san haka, amma dai zan taimaka ma.
Yanzu me shirin mu na gaba? Kafin mu je mataki na gaba muna buƙatar wanda zai yi mana basaja.
Dan basaja?
Kwarai, domin na samu shiga na soke wannan auren lallai ina buƙatar dan basaja wanda zan yi amfani da shi.
Kana nufin dai karan farauta ba?
Wai kai mutum ne ko dabba ne? An ce ka kama dan daba Padmanabham shine kawai zaka je ka kama ɗansa.
Yalla bai ya gudu ne. To na je wucewa ta wajen makaranta shine na ga yaron kawai shine na kwamushe shi.
Sha sha sha. Yanzu ƙaramin yaron dan aji biyu shine zaka kwamushe? Yaro dan aji biyu, eh sha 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 mara amfani.
Mama.
Yaya?
Wani yayin dan Allah. Abincin mutum uku ba yake cinyewa shi kadai, amma sam kansa ba ƙwaƙwalwa. Wannan baya da wani amfani. Gwara ma ya mutu kawai. Ke ma man da kike rasa wanda zaki soyayya da shi sai wannan wawan, wannan shashashan hamagon mara amfani da bai san komai ba, wanda ba abin da ya sani sai dai kawai.
Kawai zan je mutu in huta
Kada fa je mutun da gaske fa.
Kai bijimin banza. Ni dan adam ne ai, shi yasa nake kwarbewa. Amma da ke kai shedan ne jini na kake sha ai. Kowace rana soya ne kake ka cinye. Kana ji wata rana sai Allah ya dora ni a kanka. Sai na banka da kana su burbade ka. Wannan ne burina, muradina, bukatata, alwashi na.
Kawu, wannan alwashin mu ne za mu tabbatar da shi. Ku mu je. Kai mu je, mu je. Kawu me kai haka? Ba na shi sai an gama hidiman biki ba za a kawo wannan? Me yasa ka kawo?
Kana ji abu
Me zai ji da Allah? In aka samu matsala fa.
Kai, me yake faruwa ne da zakar dare haka iye? Waɗannan fitilan din na mai iye? Duk mai wannan kujera fa.
Dan Allah kada ka ɗaga muryarka. Ba kujera bace ba fa wannan, injin mafarki ne.
Na dai sai injin wanki da na markaɗe. Me kuma injin mafarki?
Ka gane abin da wannan injin yake yi? Idan kai amfani da shi mafarkinka ne zaka ga ya dawo kamar da gaske kake rayuwarka.
Eh?
Yanzu dai ai ka fahimci bayani na ko ba haka ba? A rayuwa kowa baya rasa magauci. Mutum ya ta'addabar rayuwarka amma ba za ka iya yi masa komi ba. Hantararsa na karuwa, takuran mu tana karuwa. A dalilin haka wannan tashin hankalin sai ya girma mai taba mana zuciya. Hakan yana haifar da jijjiga a jiki, zuciya ta toshe, ƙwaƙwalwa ta kafe, daga nan sai zuciya ta buga.
Bayan nan fa?
Ka zama shekakken gona gawar ka an zuba da tokar banza.
Kwarai maguwa.
Saboda karuwar mutuwa da aka samu ne shine America suka kirkiro wannan injin mafarkin. Domin tallata wannan inji ma har fim ma aka shirya a kansa. Fim din ma kamar an fassara shi da Hausa.
Babi.
Eh ƙwarai ko shine wannan. Su kuma yan China da suka gani shine suka kera wannan. Labari da suka dinga ji akan wani shahararren aure da za a daura shine suka bamu wannan injin domin amfani da shi wajen kuntata waɗanda suka cutar da mu a rayuwar gaskiya. Domin yin hakan zai bamu kwanciyar hankali, jikin mu ya lafiya, sannan rayuwar mu ta inganta. To ya kaji?
Kai dan wa wannan abu yayi fa. Idan ba za ka damu ba, me zai hana a bada dama na dana?
To kai amfanin me zai ma?
Ha ba kamar bakwa jin yadda ake gargaza ta saboda zakin fada nake sha wajen wan matata har ƙwaƙwalwa ta kafe.
Kai gaskiya lamarin ka mai ban tausayi ne.
Saboda haka dan Allah ne mako an tayar cikin tawaga. Dan Allah.
Yalla bai, amma fa akwai wani sharadi.
To me sharadin?
A duniyar mafarkin fa kowa da ka sani a rayuwar gaskiya zaka gan shi, amma fa kada ka gaya musu a duniyar mafarki kake.
Na faɗa ba.
Zaka zama shekakki a mafarkin. Saboda haka da abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa wa 'yan tawaga, mu ya mu kenan. Sannan kuma yana da muhimmanci ka sani cewa mintuna 10 a cikin mafarkin daidai yake da kwana 10 a rayuwar gaske.
To idan zan dawo duniyar gaske fa?
Rufe idanunka kawai zaka yi sai ka ce
le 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 le.
Shikenan zaka farka.
Yanzu na gane komai da ya kamata. Dan Allah ya saurayi an tani zuwa mafarkin.
Tabbas zaka tumbatsa ka zama babban jarumi. Fatan alheri, a sauka lafiya. Ka rufe idanunka, ka sa tunaninka a wajen, ka sa hankalinka, ka nutsu, ka nutsu.
Ya haka? Lafiya kake ta wannan bacci haka? An yi kiran duniya, amma sam sam ka tashi? Kawai sai ka sha giya ka bugu ka ta bacci? Kana jawa ana sakin mutane?
Malam Padmanabha Simha. Maraba, maraba, maraba lale.
Kai ne?
Chaudhry, alƙali Chaudhry.
Kai Ram, kai ne wai? Wallahi sakantiyar babba.
Haka kake gani? Shin kuwa ka san kafcan mutane nawa na yi? Kafin wannan, kafin wannan, kafin wannan shi ma? Eh?
Kuti mai laifi. Me di wannan ne haka? Eh?
Mafarki man, a halin yanzu kana duniyar mafarki ne. Saboda haka yanzu duk muna cikin duniyar mafarkinka ne.
Eh? Ya haka kuma? Ka furta fa yanzu cewa a cikin duniyar mafarki nake.
Ana gaya maka cewa mu ya mu za mu iya faɗa.
Kaga yanzu kenan zai iya ɗaukar fansa akan wancan mai addabar tasa.
Wai mai addabar tasa?
Wai ko face wan matarsa.
To yanzu in tambaye ka, me za ka masa?
Yau na matuna, kuntata masa shine burina, kuma maradina, manufata, alƙiblata da alwashina.
To me kake jira? Ka antaya, nasara ya kasance a tare da kai.
Gani nan kuwa. Shi da wannan banzan tsarin nasa.
Padmanabha Simha, a lokacin fareti, ina ka je ka shiga? Yanzu ƙarfe nawa?
Wa kake tambaya? Ka duba gogon ka mana. Me na tambaya ta?
Padmanabha Simha.
Sunana kenan.
Kai!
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 Kai! Kai!
Yau me kake ji? Me kake ji a kanka?
Komi, komi ma ji nake. Ina jin yunwa madafa zan je to. Idan na ji kishi kuma je mashaya in kwalbe.
To.
A gidan nan ana bani abinci mai kyau ne ko kuma ana bari na sha ruwa? Kyakkyawan bacci ma kana bari na samu ne? A yanzu haka akan tsine nake, idan kuma kace zaka ja da hakan, to ka sani to kaka za a samu. James ma in ka ga dama ka zo mashaki ko da jagaliya. Kai in ka ga dama ma ka zo tare da zuga. Bana tsoro kuma bana shayin kowa. In ka ja da wannan Padmanabham din, to mazaunan ka za su babbaku.
Wani irin abu ne wannan? Ba ka iya magana ba ne?
Kai, ƙanwata kamara.
Kai ma sai hada da kai.
Ni za ka gaba
Ya haƙuri baba. Dan Allah baba, ya haƙuri, ka ƙyale shi.
Za ka daga ka cewa yana ƙyale ka. Kana ji ko da abin da za ka yi.
Dan Allah kai haƙuri, ayi haƙuri yaya.
Ya isa, ya isa. Tsaya mana. Kuri ko me kake so ka yi?
So nake yi ta kare kan na farka.
Daga farawa kuma sai ka kai ganiyar lamarin? Daki daki zaka bi abin. Mu je ka kwalbe kofi ɗaya.
Ya zan kwalbe da rana tsaka to?
Ina ruwan mafarki da dare ko rana?
Gaskiya ne. Kai jaya.
Ya haƙuri.
Kaga je ka je ka.
Wai me ya samu wannan shashashin ne? Amma dai hauka ne ko?
Ni fa abin ma tsoro ke bani.
Yalla bai, ba wani abin tsoro a nan ai.
Duk wannan abin da ya faru ya zaka ce ba wani abin tsoro iye?
To ai da yake yanayi irin wannan na sha ganin shi tare da majinyata ne daban-daban. Abu ne da ya shafi ƙwaƙwalwa. Ta'azzaruwa ce ta haifar da takuruwa sanadiyar samuwar kuntatuwa, wanda hakan ya haifar da alakantuwar ribatuwa da bara'antuwa. Idan ka sassauta na tsawon sati ɗaya zai dawo daidai yallaɓai. Komai zai daidaita.
Sabanin haka fa.
Yallaɓai, abin na shi karuwa zai sai ya fatattaka kowa.
Wayyo.
To amma me ya haifar da wannan sauyawar tasa?
Ta'azzarawa ce ta jawo. Ta'azzarawa da kake masa. Ta'azzaruwa ce yallaɓai.
Gaskiya ne yaya, ta'azzaruwa ka ta haifar min da takuruwa.
Kwarai, ni kaina na kamu da kuntatuwa.
Yaya, ni kuma na kamu da ribantuwa.
Ni kuma na kamu da ɗaiɗaituwa.
Baba, idan ka ci gaba da ta'azzarawa, za a shiga cakwakiya.
Shiru, kowa ya fara wani bayani. Idan cewa kuka yi aƙida ta ta'azzara muku, zan iya fahimtar haka. Saboda haka, har zuwa bayan bikin Janaki na ɗaga muku kafa. Shikenan.
Aha!
Idan ta kama za mu iya zama mu tattauna sai a sassauta wasu abubuwan. Allah ya taimake ni na gane wannan batun da wuri. Ramuraja, ka samu ka dinga ƙoƙarin dannasa har a gama wannan bikin.
Ai kamar komai a hannuna, zan je da komi.
Na gode yaro.
Ya dai dan uwana, wannan kafcan naka fa yayi citta. Wannan kafcan naka a cawo ya sa shi a wando.
To amma dan wa, idan sarki ya tuna bayan ya farka daga bacci fa, san ba ne ba da zai mun fa.
Me haka kake faɗa da Allah? Ka hauka ne ko zarewa kai? Mafarkin naka zai tuna?
Yaro, ka gane abin da ya ruɗar da shi.
Eh, gaskiya ne. Dan wa, zuwan ku ya sa rayuwata ta gida ta yi daɗi.
To rayuwarka ta wajen aiki fa?
Ai wato abin da yake faruwa, kana ji ko? A gidan sarki ya ta'azzara min, a wajen aiki kuma Adi ne yake ta'azzara min.
Kuma gaya maka sarkinka ya gayyato Adi da ahalinsa domin su zo karin kumallo a gidan nan.
Haba, ta yaya zan yanke wannan hukunci? Mafarki na ne fa wannan.
Kana ji, ba buƙatar ka ɗaga hankalinka.
To ya zan yi?
Wanda zai halara shine Padmanabha Simha, domin duk waɗannan mutane a hurumin tunaninsa suke.
Ah, Ram, na fahimta. Kamar da yadda na firgita sirkina, haka ya kamata na razana Adi. Abin da ya kamata ya faru kenan, ko ba haka ba?
Sosai.
Tabbas haka ne.
Kaga kenan zaka zamo lamba ɗaya a rayuwar gida, a rayuwar aiki, a kwakwalwarka, ta fannin al'umma, ga basira ga ƙarfi, zaka gagaru kowa duk kai kaɗai. A cikin mafarkinka kai ne Badsha, kuma ba wanda ya isa ya ma komi.
Yes, ni ne Badsha. Duk wanda ya yaƙi da Badsha baya da galaba.
Wannan ai ba karin kumallo bane a gida, karin kumallo ne a babban masaukin baki. Tunda muke ni da rana ban taɓa samun karin kumallo irin wannan ba.
An tamulowa ya gaya maka kwalbewa irin na yara ne. Kwalbar whisky, kwalbe, kwalbe. In dai brandy ne sai kwalba ɗaya. An barkuta ne ko na kasan kofi. Ai, eh. Bulbulo, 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 bulbul.
Padmanabha Simha.
Mai wani Padmanabha Simha? Mai haka? What's your problem?
Waye wannan? Naga alamun sababbin lamba ne.
Kada ku damu. Na ɗaga kafa ne akan komai albarkacin wannan aure. Da yadda ta yake haka.
Waye ke na mai yadda taka? Waye? This is my kwalba, mai jiki, mai mafarki, mai duniya, kwalbewa ta, caji na.
Da Allah ku yi haƙuri, karo na farko kenan da ya irin haka.
Karo na farko me? To wallahi na shekara 24 na kwalbewa. Bai da na ba gwaggwautawa. Da mai buƙata ne? Akwai mai son zuba masa ne? Kana ganin wannan mai kan wannan fa ya hana ka sha.
Ramarajan.
Wani Ramarajan nan ne to? Me ya zai man danci?
Da Allah ka san yadda za ka yi da wannan kaji da Allah.
To ya labai.
To yanzu ba ma kofi ɗaya ne.
Me haka kake yi? Taho mu bana zamu yi wata magana.
Yana ina ne fa wannan?
Dan Allah fa. Ni za ka yi wa.
To yi kenan. Zan yi saboda kai.
Da Allah ku yi haƙuri, kada hakan ya ɓata muku rai. Adi, mun samu labarin mutanen Sadubai sun shigo garin nan. Rahoto ya nuna cewa za su iya farmaki kowane lokaci daga yanzu.
Duk wani abin da za su yi da marawar bayan Badsha za su yi.
Badsha ɗin yana gaban idanunka ai.
Me?
Kwarai, Badsha yana gaban idanunka. Wannan ne Badsha.
Yes, I am Badsha. Mai yaƙi da Badsha baya cin galaba. Kwata kwata za a yi da shi ƙurarsa ba za a samu ba.
Kaga, manta da maganar wannan mahaukacin. Daga yau duk wani mai da hankalin kai kasance akan Sadubai.
To shikenan labai, daga yau wannan shine aikin tawagar mu.
Ka je shi wai shi da tawagarsa, tawagar tusa.
Kana ji Adi? Nan da mintuna 30 mutanen Sadubai za su shigo wannan birni. Gashi kuma 'yan sanda sun riga da sun san komi. Ka gaya musu lalle su kula. Kamar dai da ka umarta mun yi bincike, mun gano mutanen Sadubai suna tare da dabar zararre Robert da kuma Taroki Radul.
Da kyau. Baba, ya ganka wani iri?
Kawai ina tunawa ne da zaman farin ciki da muka yi na mahaifiyarka a Hyderabad. Muna rayuwa a wani ɗan ƙaramin gidanmu. A wancan lokaci suna fara ji kuɗaɗe suna da matuƙar muhimmanci. A wajen mahaifiyarka kuma alaƙa ta fi kuɗi muhimmanci. A wancan lokaci ni san ban fahimci haka ba. Yau gashi na samu kaina. Ina matuƙar kewarta.
Baba, ka gafarce ni a bisa rashin faɗa maka mama tana raye. Da zarar burina ya cika, zan haɗa ku da kai da ita.
Taron manema labarai? Me yasa to?
Tambaya kake me yasa? Baka so duniya ta kiyaye da basirar ka? Dole ka farkar da Padmanabha Simhan da yake bacci a ranka, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
To a kira 'yan jaridan. Shin kowa is ready? Labari da dumi sa, labari mai jijjiga hukuma, sannan mai daidaita tantirai. Mutanen Sadubai da suka shigo wannan birni a halin yanzu, zan hira kwamushe su. Magana ta ɗaya a gare su ita ce, watsa da makamai ku yi rarin shiga magargama, saboda idan faya ya yi fayan faya, faya zai yi fayoyi. Ni ne faya, ni ne zafaya.
Adi, kan yanzu na yi shiru ne kawai bana komi akan wannan kanin nawa. Amma yanzu ya tsallaka iyakarsa. Lallai a dakatar da shi. Ka kira taron 'yan jarida.
Ba iya Hyderabad kaɗai ba, Delhi, Bombay, Kolkata, dole a lokaci guda samu tashin bama-bamai. Zuwa gobe a daidai wannan lokaci, a gaba ɗaya India, lallai Afirka da labaran tashin waɗannan bama-bamai.
Waye kai?
1981, garin Coimbatore ya shiga firgici. An gudu wa ɓarawon gudu an kama shi. Jami'i Simha ya ɓallamar hannunsa. 1994, an tauna cingama makala a jikin tsinkiya an taya a cikin jakar wata domin a sutale mata kuɗaɗe. Zaki Simha ya masa san bane bane. 1999, tantiran mara sun shiga hannu cikin sauƙi kuma sun fece cikin sauƙi daga hannun Zaki Simha. 2004, an ƙwace wa matar aure sarƙa sannan aka je aka ɓoye. Daga baya ɓarawon ya shiga hannun Zaki Simha. 2010, Yaron da ya sai da faifan kallon fasa gauri an ja masa kunne zaki Simha. Duk waɗannan zakuna simha-simai an gauraya cikin gaurayen gaurayayya shine aka samu Farmanaba Simha. Simha, Simha, Simha.
Ci wannan aladan dan ka sa kayan sanda shine kake jin kai wani jan wuya ne ba? Me yake rudin ka?
Eh.
Ah.
Ya dai? Ya karye fuska kura ce ke damun ka?
A yalla bai. A kintace na za a mai da kai ɗaukakakke. Ka je ka zauna a mota, za mu ƙara sama aikin sai kuma mu ce kai kai.
Thank you. All the best.
Tashin bama baman ku ya kashe mutane da yawa. Dole ne ku biya bashi.
Ku shage mun karancan.
Yallaɓai, duka bama bama an ƙwace su. Wannan tawayar da Saduba ya samu za ta sa shi dole ya zo Hyderabad da kansa.
Gaskiya ne, nan ba daɗewa za mu cimma manufa. Fatan alheri.
Jami'in ƙaramin mataimakin kwamishina Padmanabha Simha ya gaza aikin ƙwarewa saboda yana da larurar ƙwaƙwalwa. Hakan ta sa ya bazama wai shi ya je kama mutanen Sadubai wanda ba sa ina suke ba.
Saboda haka a madadinsa ina bada haƙuri. Bayan haka kuma muna so mu sanar da cewa za mu dakatar da shi.
मन बलवान लागे चट्टान रहे मैदान में आगे।
Barka da safiya kowa da kowa. Wannan gawa ce ta Roki Radul, yaran Sadubai. Ku yara yan bara bakwai ku ne komai za ku jira sai an baku umarni. Shi ko zaki yanayi yake jira. Ni ba jami'i bane mai cika mutane da wa'azi. Ni jami'i ne mai faɗe sannan bi shi da cikawa. Padmanabha Simha. Wannan ne kashedi na ƙarshe, Sadu bai. Akwai dalilin cutar kansa, akwai maganin sida. To amma shiga hannun Padmanabha Simha baya da magani. Kada kai wasa da faya, saboda idan faya ya fayan faya, faya zai fayoyi. Ni ne faya, ni ne za faya, ni ne za faya, faya.
Oh, wannan kafcin baya da tsara mutumina. Ai kallon wannan kafcin naka yayi matuƙar razanin sirkin ka mutumina.
Gaskiya ne Ram, cikin gaggawa ina buƙatar faya fa.
Aka ce haka.
Dan uwa me yana ɓacin rai kuma? Da nace ina buƙatar faya, ka san faya akwai zafi ai. Ina nufin mu je zazzafin waje.
Wannan zai bata mana sabga.
Mu je ku haɗa da Anushka. Idan bata nan ko ta manna sai ku haɗa da ita mu yi rawa.
Ta haka zai yi wannan mawuyacin abu ne dan uwa?
Gaskiya ba.
Me na wuyan? A mafarki komai na yiwuwa. Wai ko ba mafarki bane?
Ai ko mafarki ne ba mu ne zamu ce ga abin da zai faru ba.
Wai zai ce to?
Farmana ba Simhan da yake bacci mana. Yarinyar da yasa a cikin mafarkinsa ita ce zaka gani a gidan ruwa ku cashe tare.
Eh.
Ko ba haka bane yan uwa?
Kwarai ma haka ne.
Sosai.
To kenan waye zaɓa man?
Hello everybody, hello everybody. Welcome to my party, welcome to my party. Hello everybody, yeah. Welcome to my party, yeah. I am naughty naughty, yeah. I am giving welcome. My name is Katti Kanakam. Welcome, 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 welcome. Welcome, welcome, welcome.
ഞാൻ പാടും പാട്ടൊന്നു കേൾക്കൂ, നീ തേടും മധുരം ഞാൻ നൽകാം. ഞാൻ പാടും പാട്ടൊന്നു കേൾക്കൂ, നീ തേടും മധുരം ഞാൻ നൽകാം. തേൻ തേടും തുമ്പി നീ.
കണ്ണ എന്നും നീ കൂടെ വരണം.
ഇവളെന്ന് വന്നാലും ഡ്രീംസ് ആകെ ചൂടാ, അല്ലാണ്ട് കൂളായ തേരോട്ടം കാണാം.
ഞാൻ പാടും പാട്ടൊന്നു കേൾക്കൂ, നീ തേടും മധുരം ഞാൻ നൽകാം. തേൻ തേടും തുമ്പി നീ എന്നെ കണ്ടിട്ടും എന്റെ മിണ്ടാത്തേ.
Come, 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 I will tell you wanna come. Rum pum pum pum, करें सारी रात हम। तुम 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 मुझे क्यूट लगे तुम। You are the one, my lovely Kanakam.
പെണ്ണേയൻ മുത്തേ കാണാനഴകുള്ള മലരെ നിന്നോടെ ഇഷ്ടം ഇഷ്ടം.
പയ്യായ നിന്നും 18 വാൽ നീ ചക്കരയാകും ഞാൻ ലാ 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 ലാ.
നീ കൂടെ പോരൂ, കരളായി ചേരൂ, കനവായി കൂടൂ, നീ എൻ നെഞ്ചിൽ നിറയൂ.
ഹേമാൻ പേട പോലെ ഞാൻ ആടിടാം പാടിടാം. Welcome welcome N പേര് കനകം.
Hey you people, do that! Welcome, welcome, Kanakam! ദിനവും കാണേണം, കാതൽ നൽകേണം, വാക്ക് മാറല്ലേ വായാടി നീ.
ടൈം വേസ്റ്റായി ചെക്കായൻ മുന്നിൽ നീ വന്നില്ലെങ്കിൽ BP tension.
നീ സ്വപ്നോക്കി റാണി, അഴകേറും എൻ റാണി, ഈ ഹൃദയത്തിൻ തോണി കൈതുഴയാനായി വാ നീ.
കിന്നാര കണ്ണാ നീ നിക്കടാ നിക്കടാ, welcome come welcome come N പേര് കനകം. കണ്ണാ എന്നും നീ കൂടെ വരണ.
ഇവളെന്ന് വന്നാലും ഡ്രീംസ് ആകെ ചൂടാ, അല്ലാണ്ട് കൂളായ തേരോട്ടം കാണാം.
Bai, sai da muka sha wahala muka dasa ba mamamai wannan mutumin dan leken asirin 'yan sanda ya zo ya tona mana asiri.
Abin da na tsara zan aiwatar, waye sai dakatar da ni? Wa kace?
Badsha! Yadda kai da jin sunan Badsha ya tabbatar min da tsoronka. Tabbas mutuwarka za ta kasance ne a hannun Badsha. Kafin mutuwarka zan baka bayanin da zai girgiza ka kamar yadda na kasance. Shi ma Badsha wannan jami'in yake wa aiki.
Kai, waye jami'in? Gaya mu mana, yi bayani, waye? Waye jami'in? Gaya mun, waye jami'in? Faɗi man, waye shi? Kenan wato Badsha 'yan sanda yake wa aiki?
Bai, yanzu na gane wanda ya riki mutanen ka wancan ranar ba ko bane sai Badsha. Shakka babu Badsha ne.
Gaskiya ne. Dan zance na gaskiya Falmana ba sai ma shashasha ne. Ko ɗansa ne bai taɓa kamawa ba.
Adi, da Badsha da shi wannan jami'in lallai ina so ka samo min su.
Ram, mutanen nan fa sun yi wa ɗan leƙen asirin mu Kishaban kisan gilla. Kuma na samu labarin cewa Saduba ya shigo yana garin nan. Lalle ka kasance a ankare har zuwa lokacin da aikin mu zai kammala, kada kowa ya san kai ne Badsha, ka gane ko?
Ko mahaifiyata ma bata san ni ne Badsha ba.
To shikenan.
Shikenan yallaɓai.
Dama kai ne Badsha. Kenan Wannan tantirin da 'yan sanda suke ta nema, ashe kai ne?
Mama, ba haka ba.
To me kenan? Abin da ba a yi niyyar ya kasance ba, shi ya zo ya kasance. Mummunar kaddara ta sa ka zama tamkar babanka. Har zuwa ƙarshen rayuwata, ba na son sake ganin fuskar ka.
Mama, ba akan kowa na dawo haka ba sai akan Sidu. Mama, wasu yaushe ne wannan zai zo?
Zai zo da kai kuwa.
Sannu mama.
Sannu za su zo.
Barka. Yawa barka. Kai, ka karanta jaridar yau kuwa? Kai da kace zaka zo mu ci tifin tare shine ka makara?
Wanda kaga ya makara dole akwai dalili ai.
Mama, kiriya wajen ki komai yayi daidai ne.
Buga wannan abin, ka san lokacin da ya ci kuwa? So nake duk lokacin da zaka sha kofi ka tuna da mama kuma ka tuna da ni. Mu ma dole za mu tuna da kai a duk lokacin da za mu sha.
Ka gani ba? Sun nake gaya ba.
Oh, haka ne? To kawo hannunka.
Ya.
Kai kuma ga wannan, bayan duk wata dakika ɗaya sai ka tuna da ni. Mama, ya cika ga wannan.
Kullum so nake na dinga ganin ku haka.
Mama, ai ni haka nake, shine dai sai a hankali.
Kamar ya sai a hankali?
To ba ka ba, bayan ka ci jarabawa ka ta neman aiki, me yasa kake so ka je America neman wani aikin?
To kai baka gane bane. Bayan na samu horon jami'i da jami'i na musamman, a can ma sai in ƙara samu wani babban horon.
To kaga irin haka ne duk masu karkon sai su dinga guduwa suna barin ƙasa. Mu kuma ana bar mu da hamagawa.
To in tambaye ka, ina Mumbai take? Ba India take ba? Da ka samu aiki mai kyau a can, me yasa baka je ba? Mama, tambaye shi.
Me yasa baka so ka je?
Kasancewar shi aka fara haifa yafi ni daɗewa da ke. Ni daga baya na zo. Ba na so ne nesa da ke. Ina so na jima tare da ke mama, fiye da yadda ya jima tare da ke. Wannan shine dalili na.
Kai, in ka sake wannan magana sai na tambaɗe ka. Mama, ki duba fa, kamar ni sa'ansa ne ke gasa da ni.
Kai haƙuri yaya. Ina ni na gasa da kai yaya?
Ka dai kiyaye.
Ba na bada haƙuri ba.
To shi kenan, shi kenan. Ga abin.
Mama, kin ga irin zuciyar ta sa.
Ga shi to.
Kawai ba sai ya zaro ba ya ce wai.
Ba ka da dama.
Na, mama, na manta jakata, bari in je in ɗauko, yana zuwa.
Ka kula ba yaro.
Babu ne sami mama.
Kaga lokaci, kai sauri mana. Zo mana, zo ka kunna da Allah, zo ka kunna, kowa na kunna, ka ba za kunna ba, zo ka kunna mana. Me abin tsoro, zo ka kunna.
Binciken mu ya nuna mana cewa wanda ya dasa wannan bom ɗin ba kowa bane face sa Dubai. Saboda haka jami'an tsaro a ankare muke domin shawo kan irin waɗannan lamura. Mun fara aiki tukuru domin share hawayen waɗanda suka rasa masoyansu a cikin wannan tashin bom. Gwamnati ma ta ce za ta bada taimakon kuɗaɗe.
Ram, ka karanta labarai kuwa? Bom ya tashi a tashar jirgin ƙasa na Mumbai, mutane da yawa sun rasa rayuka.
Irin wannan ba bakon abu bane a India.
A ce na kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu, haka zaka faɗa? Ya kamata ka gane cewa matsalar mu ba a cikin mulki ko talauci take ba. Babbar matsalar ƙasar mu ta'addanci ne da ƙungiyoyin tantirai. Gaba ɗaya kamata ya a jera su a musu kisan gilla, gilla, gilla.
Yalla bai, ba don kuɗi ko matsayi nake son shiga aikin ɗan sanda ba, don ƙasata nake so na shiga. Sanadiyar Sadu bai mutane da yawa sun rasa rayukansu, shi yasa nake son shiga aikin ɗan sanda domin na yaƙe shi. Kuma ta wannan fuska na samu nasara kashi 90%. Yanzu kashi 10 ne kaɗai ya rage min. A fannin horo na tsallake kowane sashe da maki mai tsoka. Me yasa ba za ku ɗauke ni ba? Ina da wata gazawa ce?
Mahaifinka Saboda mahaifinka Darraj ne ba za mu ɗauke ka ba.
Mahaifin nawa da ya mutu cikin tsawon shekaru 20 da suka wuce?
Mahaifinka yana da rai. Wani Sadu Bai ɗin ne zaka yaƙa bayan mahaifinka shi yake wa aiki a gidan cacansa na Makabo? Saboda haka ba ma ɗaukar duk wanda yake da tarihin tantiranci a cikin ahalinsa. Wannan ne dalili. Na ɓata tsawon shekaru 20 ina ƙoƙarin na kamo Sadu. Babanka Daraj ƙwararre ne ta ɓangaren kuɗi, a bisa kuncin rashin samun kuɗi daidai da darajar ƙwarewarsa, hakan ta sa ya koma aiki wa Sadu Bai. Bayan Sadu Bai ya bar India, mahaifinka ya ƙoƙarin ɗauke ku da kai da mahaifiyarka, sai ita kuma mahaifiyarka ta ƙi yarda da hakan. Sanadiyar tsoron cewa mahaifinka zai matsa, shine ta yi dabaru ta yadda mahaifinka zai ɗauka cewa da kai da ita ku rasa rayukanku a cikin wani ibtila'i. Kai ma ta sa ka ɗauka cewa babanka ya mutu. Ram, duba da wutar da ke ci a idanunka da kuma gaskiyar cikin kalamanka, na samu ƙwarin gwiwa. Ina so ta hanyar babanka ka shiga cikin wannan daba ka samo yardar su. Rahoton fikira ya sanar da mu cewa Saduba yana ƙoƙarin tashin bama bama a India. Dole a san yadda za a dakatar da shi. Idan ka yi abin da na saka, zan sa a sauke duk wata tuhuma da ake babanka. Ka gane?
To yalla bai, daga yau abin hari na shine Sadu Bai.
To daga wannan lokacin ne aka fara. Ta hanyar taimakawar Baffa Baba ya shiga dabar kuma ya fara ruguza musu sassa ɗaya bayan ɗaya. Mafi girma a cikin tashin bama-baman da Saduba ya shirya, Ram ya dakatar da shi ya ceci ƙasa. Ba iya wannan ba, har sansanin ƙungiyar tantere ya je ya ƙwato mahaifinsa daga hannunsu.
Ya haƙuri yaro na, na yi maka mummunar fahimta.
Ba komi mama, kullum baba bai da wata magana da ta wuce taki.
Ina yake?
Idan yara suka yi laifi, iyaye ne kan dawo da su kan hanya. Amma ni kuma gashi kai ɗana, kai ka dawo da ni kan hanya.
Samun ka a matsayin ɗa babban nasara ce.
Idan na tuna da abubuwan da suka faru a ƙasar Italiya, gaba ɗaya kunya nake ji, ba tare da sanin asalin kai waye ba. Na cika ka da surutun falsafata. Gaba ɗaya kunya yanzu nake ji.
Me a ciki to? Yanzu kai babbar damuwa a soke wannan auren.
Ba abu ne mai sauƙi ba. Babana bai san gaskiyar magana ba. Sai ya gamsu za a soke auren. Ya za a yi kenan?
A wajen tantarewar da za a yi gobe, tabbas za a yi ta ta ƙare, kawai ki zuba ido.
Yawa, lalle fa ya kamata musamman abokan aiki kowa ya yaba da wannan taro. Komai ya shiri ba?
Komai ya shirye yadda ake so, face abu ɗaya tak. Ko da kaɗan ne kada Padma na basu mahai sha barasa. Wannan shine dai kaɗai.
To, yan gagur, kuje kuje, ko an ɗauka kuje.
Sirikina, yaran ma gaba ɗaya kafi su kyan gani.
To yadda na haɗin nan ba dole ne kyan gani ba.
A gaskiya wannan haka yake. Dan Allah yar ƙaramar buƙata gari.
Ya haka ne.
Kasancewar yau babbar rana ce, bana buƙatar wani abu mara daɗi ya faru dan Allah, saboda kar ka sha barasa kaji.
Dan jin daɗin iyalanka kada sha barasa kenan?
Haba kai kuwa, ya haka? Na gaba da kai in yayi magana sai ka saurara ko da so ɗaya ne.
Tunda Aminu na ya magana shikenan.
Ya?
To fa ka ga nan. Ke bai kawo wannan yayin da ki yi?
Ni ma.
Ga mun wai gayyato shi.
Ni ne labai.
Kai kuma ba fa dan wana ba ne, wannan makina ne. Shin ka san haka kuwa?
Ya labai, kada ranka ya ɓaci. Ai ina sanar na gayyato shi. Idan za a hukunta maki ba nesa ake kai shi ba.
To sai ayya.
Abinda su basa da shi zaka ɗauka ka nuna musu kai kana da shi. Yanayin yadda aka shirya wannan aure cikin nagarta, in ya gani dole hakan ya sa jiki shi.
Gaskiya ne fa yaro, ban kalli abin ta haka ba.
Sannan zuwa yaya.
Yawwa sanin ruwa.
Yar uwa, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kada ka manta, kai ne ka yanke zumunci da mu akan wani abin da bai taka kara ya karya ba. Shin ka tuna da haka?
Hakan ne yasa tsawon shekara 2 sirkina baya mun magana.
Zan so ka kiyaye da wannan bikin. Yawa, kana ji ba?
Na'am yaya.
Ka kai shi wajen zama na gaba.
Yawa, to mu je ko?
Ku je.
Gaskiya na yi farin ciki. Na gode da ka sake haɗa da yayana.
Ba ni zaki godewa ba, Janaki zaki godewa. Ita ce ta gaya mun komi.
Maraba maraba.
Ai wannan sautin da yake tashi sai sa na manta da auren ma gaba ɗaya.
To kenan ba ku sa laura auren? Wannan ba komai ba ne face barkwanci aure. Ku kuwa barkwanci ne wannan ai.
Kana ji, kafin wannan bikin ya zo ƙarshe lalle ka gano wane ne Barsha da yake mara farma na ban baya.
To shikenan.
Dala minti ɗaya ka zo za mu ɗanyi wata magana. Kana ji labai? Ni fa na yi matuƙar ganin sauya a ɗabi'un Padma na basu ma kai ba gani ba. Ya sauya fa sosai gaskiya. Magana na je na yi akan wani ko shamba.
Badsha.
Eh ƙwarai, Badsha. Na ga ya keɓe gefe suna ta magana a waya. Na lura suna yawan yin magana har ma suka haɗu su ta kuskus a cikin duhu.
Kai ka ga Badsha ɗin?
Na yi ƙoƙarin ganin sa, amma saboda duhu ban ga fuskarsa da kyau ba. Na dai tabbatar da abu guda ɗaya labai, hatsarin sa ya wuce yadda muke tunani. Da zan faɗi wata magana sai kara zana.
Faɗi miji.
Dukan ku sai ya shege ku. Haka na ji an faɗa. Sai ɗayan ko dusa ne ko disu.
Sadu bai ba?
Tabbas kawu haka ne. Yallaɓai, kana da wasu alaƙa da shi ne?
Me ya shafe ka da wannan?
Abin da ya shafe ni bai wuce wannan auren ba yallaɓai. Na san zan samu wani abu daga wajenka.
To ga wannan, kada kai wannan bayani wa.
To na gode yallaɓai. Tunda ka bada wannan kuɗi zan baka wata shawara. Ita kyauta ce amma.
Ina jin ka.
Idan kuka ba wancan shashashan kwalba guda, zai ba ku duk wani bayani akan Badsha.
Na za mu samu kwalba guda?
Ga ta nan kyauta daga gare ni. Zauna a can.
Barka dai, sannu.
Ya kai ne?
Kwalba ce ta musamman na kawo ma kyauta.
Ina, na yi wa amini na alƙawarin cewa ba kwalbewa yau.
Gaskiya ne kan tabbas, amma fa ango guda ne baka kyauta. To ko lemo ne ba ka sha madadi?
To zan sha lemon.
Lemo.
Eh, Ram. Mai sa na ga ya soya ne hawan ladabi yake min.
To waye sani ko me ya farma na basu ma yake shiryawa?
Yawa kawu, gashi ko?
Ya na ga kofi biyu.
Duka biyun naka ne kawu.
Ya kaji?
Akwai daɗi To yi kenan.
ka. Shanya ɗaya mana shi ma. In karo maka wani ne?
Eh, maza je karo.
Zo, zo. Ban ga lemon ba fa.
Kuci lesi. Waye shin ya sauran to?
Ciwon suga ya haƙuri dole yau sai
Lalle baki da dama.
Tir, ko kunya ba ku ji ba, ku sha ba da ku yi tarawa. Gaba ɗaya kun kunyata mana gida. Garin ya ka tafi Da nufi suka yi mana, sun yi hauka ne.
Yalla bai, ba da nufi suka yi ba.
Yalla bai, ba laifin su bane ba ba.
Kai wa zaka ce haka?
Sirgin gari zuwa barasa lemo.
Me?
Gashi nan ga gani yalla bai.
Yari hamagon ya yi bayani akan bacciya kuwa?
Ba abin da yake, kawai sai tsirkan lemo yake ta yi.
Ba wani sauran amfanin ɓata lokaci yanzu. Kawai ku kwama shi Farmana Simha. Za mu samu mafitar wannan cakwaki.
Lalle mabukekin nan ka isa. Ni ɗin za kwa mushe?
Kai ke magana kasa kasa.
Akan me to? Saboda kishin da kake da ni dangane da aiki, wato shine kake ƙoƙarin wannan aika aika.
Idan baka iya bakin ka ba zan sheke ka.
Shege ni mana, shege ni mana. Maza ka shege ni, shege ni, shege ni.
Kai Adi. Shiru. Yanzu na san kai waye, na san halinka na gaskiya. Bayan ba da sai da ka zuba a lemo, hakan bai ishe ka ba har zaka zo kamar mun gani kayan hauka ne, mara kunya mara mutunci.
Haba yallaɓai, wannan ƙaramin abu kana bari ya girmama. A ɗauke shi kawai matsayin wasa a wuce wajen.
Wasan me? Bai san suwaye abokan wasansa bane. Mijin gan wata fa mara. Gani na.
Ashe dama sarkin nan nawa yana martaba ni, dama ba mafarki bane.
Lalle ka bashi haƙuri ka taba gabafinsa akan laifin da ka masa.
Kai kuma ya ka tsaya kana kallo akan a soke auren nan, gara ka taɓa kafafunsa.
Ba za ta taɓa kafafun nasa ba. Akan wannan maganganu da kwamishina ya faɗa, shi ne ma ya kamata ya taɓa kafafun wannan yaro ya bashi haƙuri. Ya kamata ka gane muna da martabar karewa.
Ina martabar taku take? Tunda ba za ka iya cin gyaran kuskuren ɗanka ba. Mara masa baya ma kake. Ga kallabce shi kamar bijimin sa, amma kanka ba komai sai hologo.
Yalla bai, kai ya bakinka.
Kai, har ka kai ka nuna min yatsa, to ina dab da sanyawa. Ai waje da ku daga nan wajen.
An gaya maka mu yaran aikin ka ne da zaka sa ai waje da mu? Wuce nan malam.
Kai!
Wajen Allah mai amfanin wannan jayayyar ne haka? Kawai ku soke auren, kowa ya huta ko ba haka ba? Yanzu aka ji wannan labari a waje da mutuncin ku ne zai tabu.
An yi ta ta kare, an soke wannan auren.
Kai waye zaka ce an soke aure? Ni ne mai fada. An soke wannan auren.
Kada ku kama hanya ku fice mu daga nan.
Yaro zo mu tafi, aikin banza kawai.
Kai ne banza ai, wawa kawai. Dama ashe marasa mutunci ne haƙuri ba.
Ya haƙuri, ya tafi yalla bai, kai haƙuri dan Allah ya ai magana ta
mutunci kawai.
Sarki, wallahi wannan auren da aka soke ba abin da ya face taimakawa mutuncin wannan gida, kuma hakan da kai ya daga martabar ka ne a idan al'umma. Sabon ango zai gagara ne Ramnaj?
Ina ko zai gagara? Ai dama wancan angon zubin sa ba ma irin na Janaki bane. Dole samu mai irin zubin da ya dace da ita. Bari mu gani.
Hey Rangoli Rangoli Rangoli, hey Singari Punnara Pennale. Hey Rangoli Rangoli Rangoli, hey Singari Punnara Pennale.
ഏവട്ട് സരിച്ചിട്ടേണ്ടേ, ദൂരവും തൊടേണ്ടേ, ചെണ്ടമേളം കൊട്ടേണ്ടേ, താലിമല കെട്ടേണ്ടേ,
സരിച്ചിട്ടേണ്ടേ, ദൂരവും തൊടേണ്ടേ, പെണ്ണേ നീ എന്നും എൻ പ്രിയപ്പെട്ടവളെ.
പുലി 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 ബാബാ പുലി, എല്ലാം എല്ലാം നൽകാനായി നീ ബാബലേ.
കല്ലി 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 മേരെ മസക്കല്ലേ മല്ലി മല്ലി മനാലിലെ ചെണ്ടു മല്ലി.
ചിറ്റൂര് മാമ്പഴം തിന്നിട്ടുണ്ട്, ആ മൽഗോവ ടേസ്റ്റ് ഇന്നും നവിലുണ്ട്.
അഞ്ചാറ് നാളായി പിന്നാലെ നീ വേണ്ടാത്തത് ചൊല്ലിട്ടരികിൽ വന്നിരുന്നേ.
എന്നുള്ളിൽ തേരോടും മോഹത്തിൻ മണിനാദം വെറുതെ നീ വന്നാലും നിന്നുള്ളിൽ കേൾക്കാം.
പൊന്നെ ഞാൻ എന്നും നോക്കിയിടാം നെഞ്ചിന്റെ കുളിരായി കാത്തിടാം നിന്നെ എന്നും.
ഏവട്ട് സാരിച്ചിട്ടേണ്ടേ,
സാരിച്ചിട്ടണ്ടേ, ദൂരവും തൊടണ്ടേ,
ദൂരവും തൊടണ്ടേ, ചെണ്ട മേളം കൊട്ടേണ്ടേ, താലി മല കെട്ടേണ്ടേ.
പെണ്ണെ നീ എന്നും എൻ പ്രിയപ്പെട്ടവളെ.
പുലി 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 ബാബാ പുലി എല്ലാം എല്ലാം നൽകാനാಗಿ നീ വാങ്ങലേ.
കല്ലി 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 മേരെ മസക്കല്ലേ മല്ലി മല്ലി മനാലിലെ ചെണ്ടു മല്ലി.
Ke shaban rayuwarsa ya bayar ga hukumar 'yan sanda. Haƙi yara ta yi a wuyar na kula da bukatunku. Gashi ko?
Kun gode, kawu.
Mahaifinki zaki gode wa yarinya. Ko me kuke buƙata dan Allah ki kira ni a waya.
Ramchandar, ni ne mai wasa da hankulan 'yan sanda a ƙasashe 12. Shi ne za ka ja da ni? Na sani cewa Adi bai bada waɗannan nakiyoyi ga hukuma ba. Na kuma sani Baciya ne ke da hannu a komi. Saboda haka ka gaya min ina Baciya yake. Ko in yi gunduwa gunduwa da kai.
Kai Sado, kamar yadda wannan jami'in ƙaryan zai sadaukar da aikinsa saboda kuɗin da zai samu, ni kuma rayuwata zan sadaukar domin kare mutuncin aikina.
Kenan, sambada kake so ne a fim ɗinka?
Kwarai, jarumtaka da na gani a fili ita ta sa zan baka dama a fim ɗina.
Fim ɗin waye?
Zararre Robert, idan kuma ka ji amincewa za ka fuskanci akwakiya.
Wace iri kenan?
Zama shekakke.
Me alaƙa da ke tsakaninka da shi?
Gaba. Kuni ya nemi na bashi na ce ba zan bayar ba. Shine ya jawo shi fa shine ya sa na gaba. Har farmaki ya taɓa kawo min.
Wannan fuskar dole ta jawo ma farmaki.
Ba fuskar ce ta jawo ba. Wani fim ne na sa tantirin fim ɗin mai kama da shi. A?
Ka san dole ya jawo shi sai ka yato.
Tantiran ya turo ya umarta akan su shayye ne. A?
To ai kai ma ka san dole haka ne zai faru.
Bayan sa shi ma ni na yi suna.
Mai gida kana ji abin da nake gaya ma fa
Na fahimta amma ai
Ka yi nuna shi tantiri ne.
Irin wannan fa shine matsalar mutanenmu. Abin da ka fito a cikin fim sai su dinga kallon ka da haka a gaske.
Idan fa na shiga zan haɗu da jaruman 'yan mata da yawa. Hakan zai bada citta. Tukuna ma wai wace ce jarumar?
Sony Leon.
Jarumar rashin da'a.
Gwana ta rashin da'a.
Ni kuma gwani mai tasowa. Har yau ma za ta bada citta. A ina ne aikin? A gasar Switzerland ne? Gaskiya na shan ne za a more yanayi mai daɗi.
Ba da ya tsayar ma ko ma ina ne za a iya yi. Duk inda ta kama.
Ko ma ina ne a sa ɗaki na kusa da nata. Eh? A'a. A'a. Ka ce da Sony Leon kuma ni ban ganta ba. Ga baban Adi, ga Adi, ga zararren Robert, duk me suke ne a tashan. Mai yawa faɗan ƙarshe za a yi shi yasa aka tara min su.
Kai ne raya natu saboda kai muka shiga wannan hali. Maza kai musu bayani su sake mu mu yi tafiyar mu. Idan ba haka ba, fim ɗinka zai makale.
Kai me yasa kuke jin tsoron su? Eh, na zo ne na gaba da su duka. Kai Adi, ko kunya baka ji zaka da tafiya da waɗannan ƙananan ƙwarin iye?
Ka iya bakinka, ina Batsha?
Kana kallon Basha da gaban idanunka? Ni ne Basha, yaƙi da Basha babu cin galaba. Kai, kar kai wasa da faya, saboda idan faya ya fayan faya, faya zai fayo, ni ne faya, ni ne da faya.
Naraya na ka taimake mu mana.
Ni ma kaina taimakon nake nema. Kai.
Ka taimake kai, ni za ku daka? Ku zo wajen ku ce ni za ku sambala iye?
Wajen ka kuma.
Warai, Wannan hurumi na ne, kirkira ta ce.
Ka daina wannan zancen haukan mana. Ya kake magana kamar gaba da duniya ka ce.
Sai dan gane makwacin to. To lalle ku ji ku sani. Dukkanin ku kirkira ta ce ku. Ni ne ba kaina wannan nasarar. Duk kun mallaki na ne a cikin duniya ta. Kun ga ku bani na rintsa.
Bacci za ka yi, a ina za ka yi baccin to? Kada fa ka gaya wa kowa cewa mafarki kake yi.
An na fada fa.
Za ka zama shekaggiya mafarkin.
Ba zai yiwu ba. Ba za ku ji komai daga bakina ba. Wai mai haka ne? Wallahi ba zan faɗa ba. Na fara mutuwa zan yi, mutuwa zan yi, mutuwa zan yi.
In baka faɗa ba, shine zaka mutu. Bari mana.
Kai bayani.
Kai magana. Ba za ka yi ba?
Maza ka yi mana.
Ah, ban taɓa sana mafarki ana jin zafi haka ba. Eh haka, eh nake saka ni a cikin cakwake mafarki ne haka. Na raina hankali. Gaskiya gwara ne so ne na fice daga wannan mafarkin tun kafin.
Abinda zaka ce in kana so ka farka?
Le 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 le.
Haka zaka yi.
Kai tunani me kake yi? Fada!
Na Allah, ku bani minti 5 zan faɗa. Zan bayyana muku komai a bayyane. Dan Allah.
Shikenan.
Le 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 la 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 le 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 la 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 le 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 la le le la la le le.
Kai! Bacci kuma za ka yi mana iya? Wato kenan mu tsaya mu jira ka sai ka gama bacci? Har za ka tashi ka tashi. Tashi kai!
Tashi!
Bige!
Tashi bige!
Kaga da kikansa.
Ha? Ya kuma har yanzu nake mafarkin. Ko dai wancan injin cilan ya samu matsala ne.
Kai mara mutunci, maza tashi.
Kai kai kai, dole da gaya Ram halin da ake ciki.
Kai, waye Ram? Wani halin da ake ciki zaka gaya masa?
Barka ga, ba zan ce komai ba amma dai barka ga Ram ɗin. Gashi nan. Ramraj gashi nan.
Wannan ai shine mai tsara bikin nan.
Shiru, wannan ba shine Barsha.
Barsha?
Eh mana shine Barsha.
Idan har shine Barsha to me yasa ya shiga irin ta masu tsara biki to?
Sado, duk yadda kuka yi ƙoƙarin fahimta samsam ba za ku fahimta ba. Badsha ya wuce sanin ku dukkan ku. Ya yi amfani da Janaki domin ya turki Adi da sunan injin mafarki, ya yi amfani da Farmana Basimha ya ruɗa da ku duka, kamar da yadda mafarauci kan jefa nama ga damisa, haka Badsha ya jefo Farmana Basimha ga
To shi ne wannan ɗin.
Injin mafarki ne, idan kai amfani da shi mafarki zai dawo kamar gaske. Amfaninsa kenan wannan injin mafarkin.
Yanzu kana duniyar mafarki.
Kenan waye zai yanke hukunci?
Ba mu ne masu yanke hukunci ba. Farmana Basimhan da yake bacci ne, a mafarki kai ne Badsha.
Eh, kenan wannan ba mafarki ba ne?
Ba mafarki ba ne, mafarki ne.
Da cikin tarin mutanen da ke gidan can me yasa Ali aka zaɓa?
Saboda kai ne wanda za a amfani shi tamkar takardar goge taro a jefar.
Ali, kasancewar ma'anan babu tsaro, ka gaya Wilson ya tura jirgi mai saukan ungulu zuwa filin Hakim Feta.
NT Ramraj, mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Bama-baman da kuka turo India, to ga wanda ya ƙwace nan kuma ni ne na dora shi akan aikin.
Jarumi ɗaya sannan kafce daban-daban.
Sado ba tare da sanya kayan jami'a ba ya dukar da gaba ɗaya dabarka, yau kuma gashi ya sanya kaya. Idan kana ganin ka cika jan wuya, ka kuɓuta daga hannunsa to.
Barsha, tsawon shekara 20 babu ɗan sanda da ya samu nasarar kawo ni ƙasar Indiya. Amma yau gashi kai ka kawo ni. Da kyau, yanzu gaya min me kake so, da abin da kake so a shirye nake, zan baka shi.
Sadu, ire-irenka da basa da kan gado su ne waɗanda za su karɓi tayinka a gare su, amma ka sani wannan rigar ta masu kan gado ce. NT Ramraj, to da fatan ka gane ko? Wannan suna tarihi gare shi. Babu wani wanda ya kai NTR, kuma ba za a samu wanda ya kamo shi ba. Shakka babu, lokacin ka ya zo ƙarshe.
Barca! Yanzu na zantarwa zakan shugabanka.
Yalla bai, komai ya tafiya kan tsari. Saboda son zuciyarka ne ka tashi wannan bom ɗin. Da yawa da basu ji ba su gani ba sun rasa rayukansu. Daga cikinsu akwai ƙanina Sidu, wanda nake son shi fiye da rayuwata. Tun daga ranar na rubuta cewa ni ne nan zan zama silar mutuwarka. Shin ban gaya maka cewa ƙarshen ka ya kusa ba? Ƙarshen wasa.
Barsha, kowa ya zama shekage, kai ka shiga hannu, ni kuma na tsira. Taurari a bayana suke, ni mai sa ne.
To mu jarraba sa'a ta mana. Wayo, Baciya, Baciya, da wala Baciya. Yalla bai, atisayen Baciya ya kammala. Domin jaddada martabar wannan ahali namu, hallau ɗan sanda ya kasance sirkin gidan nan. Sanya albarka ne daga kakannina.
Baba, ganin wannan farin cikin ba, yayi yanayi da idan ɗan wasa jefa ƙwallo a raga, irin farin cikin da mai horo yake ji.
Dole misalin tsoho ne salon.